Salamu alaikum. Saƙo zuwa ga Baba Ganduje. A Baba Ganduje, wannan kalamai da ka zo kana kiran zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, cewa ya bar jam'iyyarsa ta NNPP ya taho cikin jam'iyyar APC, ba abin da aka turo ka kai ba kenan. Abin da shugaban ƙasa ya turo ka kai shine ka zo ka sulhunta da ubangidanka, ka ba shi haƙuri bisa saɓanin da yake tsakaninku, ba maganan ma shiga jam'iyya ba. Kuma idan magana shiga jam'iyya ce, Baba Ganduje, ka yi gwamnati shekara 8, ka san me ake kira da gwamna, ka san me fawa ta gwamna. A gwamna ba shi da buƙata yanzu a wajenka, illa a ce kai kake da buƙata a wajen gwamna. Kai ya kamata a yi wannan kiran. Idan wannan kiran misali ka zo ka faɗa gaban jagora, in har jagora ya yafe maka, mu ba abin da za mu iya, mu mabiya ne. Duk mijin da iya ta aura baba ne. So wannan kalamai naka, baka tsoron shugaban ƙasa ya gani kai masa laifi, ka saba da abin da ya turo ka? To ina ba da shawara dai a canza tunani. A canza tunani akan wannan kalamai. Kuma alhamdulillah, na ji daɗi wata kalma guda da ka faɗa a cikin jawabanka sanda ka tashi kiran gwamnan jihar Kano, da bakinka ka ce kana kiran gwamna. To gwamna mai cikakken iko kenan, ba kantoma ba. Na ji daɗin wannan kalaman. Ko ba komai mun yi nasara, kuma muna gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da wannan nasara da ya ba mu. Kuma wa'annan kalamai da kai, abin ya bani mamaki, ko in ce ya ba wa duniya da mabiya mamaki. Wanda yake akan gwamna mai cikakken iko shi kake kira ya bar jam'iyyar sai to jam'iyyarka.